Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Haƙuri ne kaɗai, ba wani abu daban ba ya ba mu daman jin daɗin wannan lokacin da muke. Idan ina wani wuri kuma bana so in kasance a wurin, kuma ina son kasance a wani wuri daban, bari dai mu ce ina jira a tashar jirgin sama, bana so in jira a tashar jirgin sama, amma jirgina ya makara, bana so in jira, to abin yayi muni, jirgina baya nan. Haka zan jira, haka ko in zanna a wurin in wulaƙanta. Ko zan iya cewa to Allah na gaskanta lokataina suna hannuwanka, haka kawai zan nemi hanyar jin daɗin wannan. Na gaskanta cewa ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa shaiɗan matukan fusata. Nawa cikin ku za su so su sa shaiɗan ya naƙasa da fushi? Ina tunanin ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa shi ya fusata shine sa'an da muka iya koyan yadda za mu ji daɗin kowanne abin da muke yi, ko da wanne irin rikici ne. Amin. Yawancin ku ba su da tabbaci akan wannan, kuna kamar. Ina ƙaunar hakan sa'an da ka sa mutane uku tafi. Ka san, Allah ba kawai yana so mu ji daɗin Juma'a da hutu da liyafa kuma sa'an da muke iya siyan abin da muke so. Yana so mu ji daɗin kowanne sa'a cikin lokacin da ya ba mu, duk wani sa'a, saboda kyauta mafi girma da Allah ya taɓa ba da shine kyautan lokacin da muke da shi. Kyautan lokacin da muke da shi. Haka ina so in roƙe ka, ba yanzu da nake magana ba, amma can anjima a yau ko wani lokaci a kwanaki masu zuwa. Ɗauki lokaci ka gaya wa kanka asalin gaskiya, kuma ka tambaye kanka rayuwanka nawa ma kake jin daɗin shi. Kalli, yawancin lokatai ba ma tunanin shi ma, to hakika ina kan wannan tafiya shekaru da yawa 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 yawa, saboda na samu wahayi cikin Yahaya Sura 10 aya 10, ɓarawo ya zo ne domin kisa, sata da barna, amma Yesu ya ce na zo ne domin ku samu rai kuma ku ji daɗin rayuwa, kuma ku same shi a yalwace a ciki har yana zuba. Haka ko da yake Yesu ya mutu tun daga farko domin cetonmu, har wa yau ya mutu ne domin mu iya jin daɗin kowane kaɗaitaccen lokacin rayuwanmu. Ba kawai kaɗan daga nan da can ba, amma kowane kaɗaitaccen lokacin rayuwanmu. Na ba da gaskiya cewa ɗaya daga cikin bala'o'i mafi girma a rayuwa shine rashin jin daɗin kowane kaɗaitaccen lokacin da Allah ya ba mu. Na rubuta wani littafi da daɗewa mai suna Jin Daɗin Inda Kake Akan Hanyanka na Zuwa Inda Zaka Je. Wayyo ni. Sa'an da na yi tunanin ma'aikata na akwai abubuwa da yawa da shi da ban ji daɗi ba, saboda ina matuƙan niyan ƙoƙarin in ga ya girma. Na tuna wani lokaci ina wani taro mai ƙanƙanta fiye da wannan. Akwai mutane 400 ko 5 a wurin, kuma akwai shugabanai a wurin. Kuma haka kawai na yi tunani, to, kawai zan yi addu'a domin dukan waɗanda ba su jin daɗin ma'aikatan. Kuma haka na ce kawai zan ba da kaina in yi addu'a domin duk wanda ke cikin wani ma'aikata wanda za ka iya faɗin gaskiya cewa da gaske baka jin daɗin shi, kuma ban iya na gaskanta shi ba. A zahiri akwai ɗarurukan mutane cikin ma'aikata kirayayyu domin yin aiki mafi girma a doron ƙasa, amma ba su jin daɗin shi. Ka san me yasa? Saboda sun yi ƙoƙarin isowa inda ba su kai ba. Idan da masujada na kawai zai ɗan fi haka girma. Idan da kawai zan samu wani sabon gini. Kullum za mu kasance da murna sa'an da muka yi aure, sa'an da mutumin da muka aura ya daina gaya mana abin da za mu yi, sa'an da muka samu gida mafi girma, sa'an da muka samo mai kula da gidan domin tsaftace babban gidan, sa'an da muka samo mai kula da gida mara mu a lokacin tsaftace gidan. Haba mana, akwai wani tare da ni? Sa'an da muka samu wani aiki daban, sa'an da muka samu ƙarin girma a aikinmu. A'a, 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 idan ba za ka ji daɗin rayuwanka yanzu ba, ba za ka taɓa jin daɗin shi ba sa'an da, saboda ba a kan abu da muke yi ba ne, wani abu ne a cikin halinmu.
Kuma ina da niyya sosai a yanzu, zan yi tunanin da yawan sauran kuma haka. Ina da niyya sosai akan yin ƙoƙari da gaske domin ɗaukaka Allah cikin rayuwata kullum. Zan iya gaya maka Allah baya sha'awan wanda ke cikin wannan ginin masujada a safen nan, ba wai bai kula cewa kana nan ko ganin cewa kana nan. Yana ƙaunan komai duka, amma Allah ya fi kula da abin da muke yi bayan mun bar nan fiye da abin da muke yi sa'an da muke nan. Kuma za mu yi mu yi tsalle, mu yi ihu, mu yi tafi a kowane waƙar da muka raira. Amma har yanzu abin aka mataki na ne sa'an da nake cikin layi a shago. Wane irin mataki zan yi sa'an da Allah bai ɗau mataki da sauri yadda nake so ba? Me zai faru sa'an da nake da wani mai yi mani aiki wanda mutum mai mahimmanci ne, amma kawai yana ɗaukan su lokaci mai tsawo kafin su koya, kuma sai na ringa gaya masu akai-akai? To wane mataki zan yi kenan? Zan kore su ne saboda ba su da sauri kamar ni, ko kuma zan zuba jari ne in ɗan yi aiki da su? Zan kasance da hikima sosai idan ban kwatanta ɗaya daga cikin ‘ya'yana da junansu ba, saboda ɗayansu hakika ya fi daidai da ni fiye da ɗayan. Ka san muna iya ƙaunar dukan yaranmu mu kuma gagara son dukansu. Haba, yawancin ku ba za su amince da hakan ba, amma babban ɗana kawai ban so shi ba. Kuma ya sani, ina nufin shekarunsa 48 yanzu. Haka duk ba mu da damuwa, ka gane. Kana tunanin wayo ni 48, shekarunki nawa ne? Tsufana ya kai yadda zan sa abin da nake faɗa. Haka ina nufin ka saurara, na wuce wurin, na yi abin, na gwada shi ta kowane hanya da za ku iya gwadawa, kuma na san abin da ke aiki da wanda baya yi. Na san abin da zai sa ka murna da abin da zai sa ka tsiyace. Bari in cece ka daga tafiya sau dubu kewaye da banzan tudu kawai ta wurin saurarawa a kusance da safen nan. Ba za ka matsa wa Allah ba. Ba za ka canza mutane ba, Allah ne kaɗai zai iya canza mutane. Yi addu'a domin mutane. Za su shirya tsaraba, haka kawai ki koyi yadda ake Joyce kwance shi sai ki rufe bakinki. Ina da murɗaɗɗen suma ta gefe kuma mai yiwuwa zan riga yin haka duk tsawon rayuwata. Kawai, haka kawai ki yi shi sai ki shiru. Amin. Kuma duk abin da kake yi, ka koyi yadda za ka ji daɗin tuƙi zuwa aiki da safe. Ka koyi jin daɗin zama kusa da wancan mutumin a wajen aiki wanda gaskiya ba son irin mutanen kake ba, amma ka tunashe kanka cewa Allah yana ƙaunar su ko da yaya. Ka koyi yin wancan aiki da a gaskiya ba ka son yi, kuma kawai kana tunani, to zan ji daɗi idan da zan samu ƙarin matsayi. Ka san mutane nawa za su so iya tashi su je gun aikin da ka tsana ka raina? Na ce ka san mutane nawa za su so su iya tashi su je gun aikin da ka tsana ka raina, ko mutane nawa suke tafiya da ƙafa duk inda suke zuwa kuma ba su ki ko da tuƙi a cikin matsin hanya da muke da damuwa a kai kowace rana ba. Kuma ka san me? Ka zo majami'a ranar Lahadi a tunashe ka da waɗannan abubuwan kuma duka mun san daidai ne, amma zan gaya maka inda dole ka tunashe kanka sa'an da kake kai kaɗai. Yi zama da kanka sai ka yi wa kanka gargaɗi. Mun karanta wancan nasi a daren jiya cikin Afisawa Sura 4 wanda ya ce shirya hankalinka da halanka kowace rana. Kowace rana dole mu shirya halayenmu. Ka gane, na gaskanta cewa mu mutane ne wanda aka shafe domin mu yi rayuwar al'ada na yau da kullum a cikin hanyar Allahntaka sosai. Ba na tunanin cewa za mu iya zaton kyakkyawan abu yana faruwa kowane lokaci. Allah yana cikin al'adu, yana nan cikin abubuwa ƙanana masu sauƙi da wasu lokatai kawai muke yi babu kula, sa'an nan muke rasa abin da Allah yake yi ko daman da Allah yake ba mu domin zama albarka ga wani, saboda muna tsana abu mai sauƙi. Bari mu duba Yakubu Sura 5 aya 7. Haka ku yi haƙuri, ‘yan uwa, yayin da kuke jira, ba idan kuka jira ba. Ku yi haƙuri yayin da kuke jira har zuwan Ubangiji. Yanzu kalli wannan, kalli yadda manomi ke jira da zaton girbi mai daraja daga ƙasa, kuma yadda yake tsayawa da haƙuri, yin tsaro a kai, har sai ya samu ruwan sama na farko da na ƙarshe. Ka san kawai muna iya hanzarin wuce wannan nasin kuma hakika ba tare da tsintan abu mai yawa daga cikinta ba, amma Ta wurin ƙwazona a nazari kan haƙuri cikin shekaru, na karanci nasosi daban-daban da yawa, kuma haka idan ka yi tunani akan wani manomi. Yana tona gyararriyar ƙasa, ya sa iri a cikin ƙasan, kuma sai ya jira, kuma sai ya jira, kuma sai ya jira, kuma sai ya jira. Wace rana wani abu zai fito daga ƙasan? Allah kaɗai ya sani. To me zai yi? Kawai sai ya ci gaba da yin abin da ya kamata. Yana ba da ruwa, yana tuge ciyawa, yana kallon shi, sai ya tashi sai ya je barci, sai ya tashi sai ya je barci. Yau Litinin, yau Talata, yau Laraba, yau Alhamis, yau Juma'a, babu abin da ke faruwa. Sai fara maimaita abu iri ɗaya mako na gaba, mako na gaba. Amma akwai wani ƙaramin kalma ɗaya a nan wanda ban sani ko yana cikin sauran juyi ba, amma ya kasance babba, babban kalma a rayuwata, kuma yana cewa yana jira cike da zato. Yanzu, haba, ka kusan samun abu a nan. Babban dalilin da ya sa muke kasancewa cikin rashin murna yawancin lokatai ba saboda halin da muke ciki ba ne, ba cewa ma domin muna matsayin jira ba ne, muna jira ne kawai babu zato. Wani abu mamaki ya faru da raina kuma na gaskanta zai faru a naka, kuma sa'an da na fara cikin tsawa da manufa zaton cewa wani abu mai kyau zai faru a rayuwata a kowane lokaci. Yau na iya zama ranar da girbi na zai zo. Yau na iya zama ranar da zan gan canji a yarana. Yau zai iya zama ranar da zan fi jin daɗi. Na yi fama da wannan zahirin abu na shekaru kuma har yaushe, amma yau zai iya zama ranar. Shaiɗan yana son kasance da rashin bege. Mun raira wata kyakkyawar waƙa ɗazu akan bege. Kasance cike da zato. Na horaci kaina kowace safiyar sa'an da na tashi, ban kai minti 5 da tashi ba, wataƙila yanzu ya sauko minti 1 ko minti 2. Kuma ga abin da za ka ji ni ina cewa yanzu. Ina zaton wani abu mai kyau zai faru da ni yau. Ina zaton wani abu mai kyau zai faru ta dalili na a yau. Yau zan kasance da ƙarfi, zan ji daɗi, zan kasance da kuzari, kuma zan kasance da halin kirkira. Hankali na ya tashi a kan yau, wannan zai kasance babban rana. Kuma zan iya gaya muku matukan gaskiya, idan za ka yi hakan jikinka zai amsa. Jikinka na kirkiri zai amsa, kuma za ka fara jin fiye da daɗi, kuma rayuwa za ta zama mafi kyau gare ka. Za mu yi aiki a kan shi na ɗan lokaci har sai ka fahimta. Kaga mutane marasa ra'ayi kawai suna kamar, "Ban sani ba. Ban sani ba, za mu gani." Na koyar da wani sako ba da daɗewa ba da ake kira, "Tashi ka tafinka, ka tashi ya tafi." Kuma duk muna da sa'anda da gajiya da yin abin da muke yi. Kowa, kana tunani idan ka samu wani aikin da ya fita da hankali ba za ka gaji da shi ba? I, za ka gaji. Kana iya zama a can kana tunani, "Oh, da ni ne Joel, da ni ne Victoria, ina ma da ni ne, ina ma da ni ne Joyce." To ka san me? Ina gajiya da yin abin da nake yi. Ka san abin da nake tunani zaune a can da safiyar na, ba wai bana so in kasance a nan ba. Ina so in kasance a nan, amma na yi tunani. Zan so in kasance a sujada wani lokaci ba tare da abin yi ba. Ka san shekaru nawa da zuwa na kawai in zauna ba tare da wani nawaya ba. Kuma kalli yayin da kake jin daɗin sujadan, ko da ina cikin sujada kamar haka inda ba taro na ba ne. A cikin taruka na bana ma samun hutu a lokacin da ake sujada, amma har cikin haka ina tunani akan abin da zan faɗa ko abin da zan yi, kuma ka san me ke gajiyar da ni fiye da komai wani lokaci kuma a shafe nake domin shi an kwanice ni da shi, shine ɗaukan nauyin wani abu duk inda na je. To, da kawai in yi tunanin idan rayuwarka tawa ce. Ba za ka taɓa samun ɓari ɗaya na abu ɗaya ba tare da samun ɗayan ɓarin ba. Idan ka samu ƙarin matsayi a gun aiki da kake so, za ka samu ƙarin nawaya. Za su yi zato fiye da baya daga gare ka. Yayin da kake hawa saman tsani kuma ga ƙarin ma'aikata ƙarƙashin ka, sa'an nan za a samu mutane da yawa wanda ba za su so ka ba. Haba yanzu ka san sa'an da kai ne a matsayin mafi girma, ban damu da wani irin shawara za ka yanke ba, ba kowa ne zai so ka ba. Ka san wani abu kuma da ke gajiyar da ni, kuma kawai ina gaya muku gaskiya ne yau. Wannan abu ne da dole in yi shi cikin ban gaskiya. Kawai ina fatan cewa in kasance da wani ma'aikatar kuma in gudanar da ita ne kaɗai ba tare da roƙon kowa kuɗi kuma ba. Kawai za ka Gaji da wannan wasu lokatai sa'an da kake matsayinmu. Haka bari in gaya maka, sa'an da mutane suka fara magana akan bayaswa, yi murmushi, yi ihu, yi mataki kamar kana so, saboda ba shi da sauƙi gare mu. Haba, haba mana. Ka san to kawai zan kasance da farin ciki sa'an da ‘ya'yana suka girma suka fita. Yanzu bari in gaya maka, sa'an da suka girma kawai suna da tsada fiye da sa'an da suke ƙanana. Kuma sa'an nan ba kawai kana da ‘ya'yan kaɗai ba, kana da ‘ya'ya surkai maza, ‘ya'ya surkai mata da dukan jikoki, abin kamar, oh Allah na. Ya kamata Junior ya je kwaleji, kuma ya kamata Sami ya yi wannan, kuma wani ya kamata ya yi wani abu daban, kuma ka san haka ko da yake. Na sa alama a saman gidana, na ƙare gidana daga yara, amma suna ta shiga. Ina ƙaunar ‘ya'yana, ‘ya'yana rayuwana ne, amma kawai ina gaya maka cewa, ka san koyaushe mukan so abin da ba mu da shi, kuma garin haka muka rasa abin da muke da shi kuma. Daina damuwa haka akan abin da baka da shi wanda har ka manta jin daɗin wanda kake da shi ma. Sa'an da wani ya yi abin da ba daidai ba, kada ka manta dukan abubuwan da suka yi a rayuwanka wanda daidai ne. Yaya kenan idan muka fara murna abin da muke da shi a maimakon damuwa kowane lokaci akan abin da ba mu da shi? Zaman jira. Sa'an da nake ɗaya daga cikin waɗannan kwanaki inda nake jin kamar tashi ka tafi, na tashi ya tafi. Kuma ina gaya maka gaskiya ne, ina shigowa da kai cikin rayuwata, yi abin da kake so da shi. Na tashi ina waje a wani masauki. Saurara, ina ƙaunar abin da nake yi, ina da godiya da bauta wa Allah, amma ina da kuruwa kamar na kowa. Kana tunanin Paul da iyalinsa ba sa taɓa gajiya da zaman Afirka ko wani waje na watanni 3? Na gaya wa Dave da safiyar nan, na ce, ina sha'awansu sosai da yin hakan. Ka san zan je filin bishara, amma ina so in je in dawo gida. Ina son kayana, ina son kofina, ina son ruwana. Ka gane? Haka ni kamar mai bisharar gata ce, zan je, amma ka gane? Ni ba irin na alfarwa ba ce, baya yiwu mani. Kuma ina nufi na taɓa kasancewa a waɗannan wuraren inda suna zuwa suna bari, kuma kawai ina so in gaya maku, ku ne godiya na da darajata. Amin. Sa'an da nake ɗaya daga cikin kwanaki na da idan na farka sai ina kamar, oh, Yesu. Ubangiji, ka san shekaruna. Yayi. Ka san abin da ke taimako na fiye da komai? Ina zaton wani abu mai kyau zai faru yau. Ina jiran Allah zai kasance a nan ya kuma bayyana kansa. Ina zaton wani zai samu warkaswa na zahiri a yau yayin da nake wa'azin maganar. Ina zaton ceto. Ina zaton in zama albarka ga wani a yau. Ina cike da zato, kuma ka san me ke faruwa duk sa'an da nake yi haka? Sai hankalina ya fara tashi, sai in fara cika da babban sha'awa. Muna bukatar mu samu ɗan ƙarin wuta. Me ke fin kyawun gani cikin murhu, toka mai sanyi ko harshen wuta mai ci? Amin. Na gaskanta cewa ya kamata mu tada hankalinmu sosai, kuma hanyar yin haka shine rayuwa cike da zato. Na koyar da wani a sujada ta 'yan mako da suka wuce. Na samu rahoto rana ta biye da cewa ɗayan 'yan matan da ke ofishin ta kama hanyar gida saboda tana da wani ɗa mai bata ciwon kai sosai. Kuma ta ce kawai ina da alaman jin tsoron zuwa gida. Nawa cikin ku sa'an da ka samu masifa a gida kawai kana iya jin tsoron shiga wannan ƙofar sau ɗaya kuma? Oh, ya Allah na. Ta ce yayin da nake tuƙi zuwa gida na ce, ina zaton wani abu mai kyau zai faru da ɗana a daren yau. Ta ce bata shiga gidan da daɗewa sosai ba sai ɗanta ya kalle ta kuma ya ce, amma kawai ina so ki sani ina ƙaunar ki. Ta ce ban sake jin wannan ba har watanni da watanni. Bari in gaya maku wani abu, abin da muke tunani da abin da muke faɗa, halin da muke rayuwa da shi suna shafa al'amuranmu. Yanzu ba zan gaya maka cewa za ka iya samun komai da kake so kawai da cewa ina zaton shi ba. Amma zan gaya maka cewa za ka iya jure abubuwa fiye da yadda za ka taɓa tsammani idan za ka kasance da babban sha'awa, wuta da tashin hankali. Kuma kada ka yi zaton wani daban ya zo ya yi maka wannan.
Bulus ya gaya wa Timoti, ka farfado da kanka a cikin Ubangiji, kai ka farfado da kanka. Abin da na baka a nan cikin minti 2 na baya, abin darajantawa ne, ina gaya maka. Allah ya kira ni in wa'azi maganar, kuma na ba da gaskiya cewa ina ji abubuwa daga gunsa domin jikin Kristi, kuma wannan abin zaton ba ƙaramin abu ba ne, babban abu ne, kuma Allah yana jira ya kawo maka girbinka. Abin da ya kamata ka yi shine ka sa irinka a cikin kasa, ka taso ka je bacci, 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 har sai ka yi tunanin ba za ka iya jurewa ba kuma. Amma idan ka yi shi da zato, wayyo, wasu abubuwa masu kyau za su faru a rayuwarka. Amin. Haba, yi wa Allah yabo. Ina zaton wani abu mai kyau zai faru da ni, kuma ina zaton wani abu mai kyau zai faru ta dalilina. Yanzu saurara, kowa ya tsaya kimtse tsik na ɗan lokaci. Kana nan yau wani ya kawo ka a matsayin bako, ko kila ka zo ne saboda kana kallon Joel a TV kuma burinka ya ɗan yanke da ka gani a maimakon shi. Duk daidai ne, kun samu daidai abu da kake buƙata. Ko wataƙila ka ji cewa zan kasance a nan kuma ka zo domin ka gani ko da gaske ina kama da yadda nake a TV. Amma ɓatun shine kana nan. Kuma idan baka daidai da Allah a yau, idan baka karɓi Kristi a matsayin mai cetonka ba, abu mai sauƙi ne, ba sai ka yi komai ba. Ba sai ka miƙar da hannayenka kafin Allah ya karɓe ka ba. Yana son ka a yanzu haka, ya kawo ka nan yau domin wannan dalilin ne. Wannan zai iya zama yanke shawara mafi kyau da za ka taɓa yi a rayuwarka. Abin da ya kamata ka yi shine ka ce, "I, na ba da gaskiya ga Yesu kuma i, na gaji da rayuwa yadda nake yi. Ina son salama, ina son murna, ina so in samu aboki mai kyau na gaske." Yesu yana so ya zama abokinka. Ka san zama Krista ba wai ana nufin kawai akwai tsarin sunaye na wasu abubuwa 10 da za ka yi na addini ba ne, ana nufin an gayyace ka cikin kawancen zumunci siri da Allah ta wurin Yesu Kristi, kuma cewa yana son sa hannu a cikin kowanne abin da kake yi. Abin mamaki ne kawai, mamaki, mamaki, mamaki. Haka idan kana nan yau kuma baka bar Kristi a matsayin mai ceton ka ba tukun, kuma kana so ka ba da kai a yau, ko kana ja da baya, ka yi ƙoƙarin bautawa Allah kuma ka faɗa cikin zunubi. Kawai ka ɗaga hannunka sama, bari in ga inda kake. Haba, da kyau, kuma sama ko ta ina, bari mu ga hannayenku. Ina ganin hannaye da yawa. Ina ganin hannayenku daga can yayi. Wannan da sauƙi, ba sai ka yi wani abu ba, za ka samu wani abu za ka karɓa. Yanzu ba zan iya ganin inda duka hannayenku suke ba, kuma zan roƙe ku ku yi wani abu domin wasu 'yan dalilai. Ɗaya, muna da littafi da muke so mu baku. Kuma na biyu, zan roƙe ku ku tashi tsaye daidai inda kuke, ku waɗanda kuka ɗaga hannayenku. Haba, kawai ku kawar da tsoro. Ku ba wa shaiɗan wani babban baƙin ido. Haba mana, tashi tsaye, shikenan, haba, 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 haba. Haba mana, kada ku ji kunya, wannan daidai ne. Tashi, za ka iya kasance da kuzari, kasance da kuzari domin Yesu. Yanzu saurara, za ka iya tashi daga kowane ɓangare idan kana so ka yanke shawara. Za mu yi wani addu'an kuma wani abin mamaki zai faru. Ana fitowa da littafin rai a sama yanzu haka, kuma za ku samu damar saka sunayenku a ciki. Dukan zunubanku za a yafe. Kowa zai iya yin wannan addu'a tare da su don Allah, da kyau da babban murya, haka za su ji daɗi. Uba, ina ƙaunarka. Yesu, na gaskanta da kai. Ka mutu domina. An tashe ka daga matattu. Ka sha horon da ya dace da ni. Ka biya zunubaina. Na tuba daga yadda na yi rayuwa. Amma yau na juya kuma na kama sabon hanya. Na juya wa zunubi baya, kuma na jawo gare ka. Yesu, na karɓe ka, ka zo ka kasance a cikina. Kai ne mai cetona, kuma ni yaronka ne. Ka ɗauke ni kawai yadda nake. Yanzu ka zamar da ni abin da kake so in zama. Na gode. An cece ni, an kaunace ni, kuma ina hanya zuwa sama. Haba, yi wa Allah babban yabo da safiyar nan.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.